الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله الأمين وعلى آله وأصحابه ومن تمسك بسنته أو اقتدى بهديه إلى من الجزاء. أما بعد، فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يو منا 30 ga watan Rabi'in al-Awwal, hijira ta Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam 1445, wanda ya daidai da 15 ga watan 10 shekara 2023, a wannan masallaci, a wannan markazi na al'imamu Ahmad da ke wannan unguwa ta Sabuwar Kaduna, nan Sabon Gida, inda mutane suka fi saninsa da gidan Alhaji Hadi, inda muke fara gabatar da wato karatu. Wannan shine majalisi na uku da taken wato hikimomi da fa'idoji da ke sa Allah Maɗaukakin Sarki ya dinga jarraba mutane, sannan da abin da ke ciki na wato fa'idodi ɗin. Wanda suke da littafi a hannunsu, jiya a shafi na 9 muka tsaya. So ku yi haƙuri, babu ba ne da yake buƙatar a yi shi a gurguje a sauƙi. Shi karatun ku ɗauka cewa za a ci gaba da yinsa a matsayin ibada ga Allah ne. Da haka ko ba mu kammala ba yanzu, za a sake sa wani lokacin a dawo, don komin gama za mu sake ɗauko wata matsalar ne. Haka za mu ci gaba da ɗaukan matsaloli mabambanta, muna ɗauko ko mazakira ko littafi a kansu muna kammalawa. Ku duba ku gani, shine wal insanu, shi mutum, bi tab'ihi, ta hanyar ɗabi'ar da Allah ya masa, illa man rahimallah, sai dai wanda Allah ya masa rahama, yansa ikramal mun'imul karim jalla wa ala, yakan manta wato wanda ya masa ni'ima, shine Allah subhanahu wa ta'ala. Wala yashkuruhu ala in'amihi. Za ku ga ɗan adam bai cika gode ma Allah akan ni'imomin da yi masa ba. Qala ta'ala, walidhalika qala ta'ala, saboda haka ne Allah ya faɗa da kansa yake wa qalilun min ibadiyash shakur, kaɗan ne daga cikin bayina suke gode min akan ni'imar da na yi musu. Wa qala ta'ala, Allah ya ƙara cewa idza massal insana durru, idan cuta ta shafi ɗan adam, da ana li janbihi qa'idan aw qa'iman, sai ya dinga kiran mu ta kowane sasanni nashi, ko ya kira Allah a tsaye ko ya kira Allah a zaune. Allah ya ce falamma kashafna anhu durrahu, lokacin da muka yaye bala'in da isauka a kan shi, marra ka allam yad'una ila durrin massa, sai ya ci gaba da harkokinsa, kai ka ce kaman wata cuta bata taɓa shafe shi ba, wanda da ya koma ya ta roƙon Allah, Allah ya yi masa. Allah ya ce kazalika, kaman haka ne, zuyyina lil musrifina, ake ƙawata wa masu ɓanna, ma kanu ya'maluna, abin da suke aikata. Walida, saboda wannan ne, fa innal insana, shi mutum, idan lam yash'ur bi ni'mati rabbih alaihi, idan bai jin cewa Allah ya yi masa ni'ima, wa yuqinu bi annahu faqirun ila rabbih, kuma ya samu tabbacin cewa a kowane lokaci yana da buƙatar wani abu a gurin Allah, wa anna Allah ganiyun anil khalqi ajma'ina, kuma Allah shi ya wadatu bai da buƙatar komai a gurin kowa, wa annahu huwa da'ifu, kuma ya dinga cin cewa shi mai rauni ne, wa anna Allah huwa al-qawiyyu, kuma ya ji cewa Allah mai ƙarfi ne. In lam yushiru al-abdu bidhalika, to matuƙar bawa a rayuwarsa a jikinsa bai jin haka, to fa sawfa yusabu bi adwa'il kibr, da sannu za a same shi da musiba ta cutar girman kai, wal kuwala'i, da taƙama, wat tajabbur, da kama karya, la mahala, wallahi ko makawa babu. Shi yasa a rayuwa na sha faɗa na ce mutum ya yi ƙoƙari kada ya zama yana manta alheri tsakaninsa da mutane ‘yan uwansa ma, ballantana tsakaninsa da Allah. Kuna ganewa? Yanzu Inda zaki shekara 60 a duniya, wallahi in aka yi keke da keke, tsantsar abin da kika yi na bauta ga Allah, da wuya ki iya samun shekara 15. Za ki ga shekara 45 duk ta tafi a wasu harkoki ne. Kun gane? Amma tare da hakan an je lahira kuma in Allah ya auna aikin mutum kuma yana iya bashi aljanna. So shi yasa ni'imar da Allah madaukakin sarki yake yi wa ɗan adam, cewa inda ɗan adam zai ƙirga ni'imar, yanzu nan cikin ku duk wacce take gani ba za ta taɓa sanin ni'imar gani ba sai idan Allah ya ɗauki jarrabe ta, ya ɗauke ganin na sati ɗaya dawo da shi. Lokacin ita take gane cewa gani ni'ima ne da gaske. Da haka wa min kamali rahmatillahi, to yana daga cikin kamalar cikar rahmar Allah, an yabtali al-ab, shine ya dinga jarrabar bawa, liyush'ira al-abdu bi annahu abdun, saboda shi bawan ya dinga jin cewa bawa ne, wa annahu yastamiddu izzatahu min at-tadallul lillahi jalla wa ala, sannan yana neman izzarsa daga kankan da kai ne daga wajen Allah subhanahu wa ta'ala, wa yastamiddu quwwatahu, sannan yana neman ya samu ƙarfi ne min al-luju'i, ta hanyar laɓewa, wa tawakkul ala Allah, da dogara ga Allah. Za ku ga duk abin da duniya take takama da shi abu biyu ne, daga ƙarfi sai dabara. Ƙarfin ya zama ko na makami ko na tattalin arziki, haka dabaran ya zama ko na ƙarfin makami ko na kaza ko na kaza. To shi yasa musulmi asalan aka sa ya gini ya ɗauka cewa shi la haula lahu wala quwwata illa billahi, wa tawakkulu ala Allah, da kuma dogara ga Allah. Wa yastamiddu asbaba hayatihi kulliha, sannan yana neman wato a yadda rayuwarsa za ta ci gaba ki ɗayanta, min iftiqarihi ila al-malik jalla jalaluhu, wadan saboda buƙatuwarsa zuwa ga Allah. Fa inna Namaru, wanda ake ce masa Namarudu, law kana faqiran saqiman, da a ce yana da buƙata a lokacin talak mara lafiya ne, faqidus sam'i wal basar, ya rasa ji ya rasa gani, lama hajja Ibrahima fi rabbihi, da bai jayayya da Annabi Ibrahim akan lamarin Allah ba. Ba ku ga Allah ya ba da labari ba ce alam tara ila allazi hajja Ibrahima fi rabbihi an atahu Allahu mulka? Me yasa yi jayayya? Saboda Allah ya bashi mulki, ya sakan masa abubuwa. Shi yasa idh qala Ibrahim rabbi alladhi yuhyi wa yumiitu, sanda Annabi Ibrahim ya ce ni Allah fa da nake magana shine wanda yake kashewa ya raya. Shi ma me ya ce? Qala ana uhyi wa umiitu, ni ma ina iya kashewa in raya. Kun fahimta? Lakin hamalahu batrul mulki, sai dai abin da ya ɗauke shi akan haka takama da girman kai na mulki, ala zalika, akan wannan. Walau tuliya fir'auna, da an jarrabi fir'auna, bi misli zalika, da kwatankwacin irin wa'annan abubuwan, lama qala, da fir'auna bai samu damar cewa ana rabbukum al'a'la ba. Shi ma ai dama Allah ya ara masa, yi ji shi lafiya lau, an ɗauki tsawon lokaci komai yana tafiya daidai ba matsala. Wannan ta sa kawai ya miƙa ya ce to shine Allah ma babban, akwai wani ƙasa yake da shi. Kuna ganewa? Qala Allahu azza wa jalla, Allah madaukakin sarki ya ce wa ma naqamu, ba komai yasa suka kyamaci wato su rissana wa Allah ba, illa an agnahumullahu wa rasuluhu min fadli, sai dan Allah madaukakin sarki ya wadata su daga falalar shi. Ku gane, na sha faɗa ma mutane na ce talauci da kuke gani yana da advantage, yana da disadvantage. Ba za ku gane abin da nake nufi ba. Malama, kin gane ko ba ki gane? Kin gane ko ba ki gane ba? Ba ku gane ba? Talauci yana da nashi amfani. Wataƙila kwa iya cewa bai da amfani ko? Eh? Saboda na farko dai ba yadda za a yi Allah subhanahu wa ta'ala ya yi abu A ce babu dalili, babu hikima wajen yin abu. Tunda kuka ga yayi wadata, yayi kuma talauci, to yadda kuka yadda wadatar tana da amfani ko, to dole kuma a yadda shi ma talaucin yana da amfani ko? An gane? To ku karanta Qur'ani ku gani daga bango zuwa bango, za ku ga tunda Allah ke aiko annabawa tun daga annabi na farko har na ƙarshe, wanda suka fi faɗa da annabin masu kuɗi ne, manyan gari ne da masu mulki. Kuna ganewa? Sannan ai Allah ya ba da labarin wasu garuruwan ba talauci ba ne yasa suka lalace, wadata ce ma ta sa suka lalace. Eh, wa daraba Allahu masalan qaryatan, Allah ya ba da misalin wani gari, Allah ya ce kanat aminatan mutma'innatan, garin tana natse, ana zaune lafiya, ruwan sha ba matsala, abinci ba matsala, titina a hanya ba matsala, harkar kasuwanci ba matsala, makaranta ba matsala. Allah cewa ya ati harizquha ragadan min kulli makani, arziki yana zuwa ma mutanen garin a yalwace ta kowane ɓangare. Amma da arzikin ya zama yana zuwa musu a yalwace, me ya faru? Allah sai ya ce fa kafara bi an'umillahi, sai suka butulce ma Allah saboda ni'imar da ya musu. Kuna ganewa? Yanzu akwai wacce za a zo biki inda tana da kuɗi, in kuka ga irin shagalin da za ta yi da mawaƙan da za ta ɗauko don alfahari, sai kun yi mamaki. Amma in babu, ya za ta yi? Inda kuna yawo a garin nan, mun da muke zazzagaya wani lokaci ko dan mamu naɗo, in lokacin karatu ya yi mu zo mu ta warwara, wallahi za ku yi mamaki duk inda za a tare a yi saɓon Allah na garari, wallahi malam manya ne ke yin shi. Kuna ganewa? To shine sai yake cewa wa qala ta'ala, Allah ya ce kalla innal insana la yadaga. A'a, dan adam yakan yi dagawa an ra'ahu stagana, saboda kawai ya ga yana da wadata. Sannan wa qala ta'ala, Allah ya ce walau basata Allahu rizqa, da Allah ya shimfida arziki li ibadihi ga bayinsa, nan cikin ku da an ce kowa mai kuɗi ce, Allah sai ya ce la bagaw fil ardi, da mutane zalunci za su dawo suna yi a bayan ƙasa. Sai ya ce amma walakin yunazzilu bi qadrin ma yasha, Allah yana saukarwa ne gwargwadon yadda ya ga dama. Fallahu azza wa jalla, shi Allah idza arada bi abdihi khairan, in yana nufin bawansa da alheri, saqahu, yakan shayar da shi da wa alibtila, cuta ta jarrabawa, wal imtihani, da gwadawa, ala qadri halihi, gwargwadon halinsa. Sannan ku gane tare da haka fa akan samu ɗaiɗaikun mutane su fita ƙa'ida. Akwai wani bawan Allah da ne magana da shi, wallahi babban mutum ne, kuma wallahi in kaga yana kashe kuɗi a harkar addini, wallahi za ku ɗauka cewa ba neman kuɗin yake yi. To shine yake faɗa min, ya ce min shi tun yana shekara 16 har izuwa yanzu bai san wani abu da ya nema a rayuwar shi Allah bai mai ba, tun daga shekara 16 har yanzu. To akwai dama irin su Annabi Suleiman da Allah zai ba su matsayi a duniya, ya tara musu komai. Daga ƙarshe idan an tara musu komai an gama, Allah ya ce wa inna lahu indana la zulfa, duk da haka a gurinmu babban mutum ne, sannan wa husnu ma'ab, mun masa makoma mai kyau. To abin da yake ba shi da yawa ba a cika yin hukunci a kai. Saboda haka kuna iya ganin wani ko wata ku ga bata fuskanci matsala a rayuwar duniya ba, sannan kuma ba za ta fuskanci matsala a ina ba, a lahira. Kuna ganewa? To shine sai malam yake cewa yastakhruju minhu al-adwa, Allah sai ya fitar da cututtuka al-muhlika waɗanda suke masu hallakarwa, hatta hazzabahu wa naqahu wa saffahu wa ahallahu, har sai ya tsarkake shi, ya tantance shi, sannan ya cancantan masa li ashrafi maratibid dunya, ga mafi ɗaukakan matsayi na duniya, wa hiya ubudiyyatihi, shine bautar Allah. Wa raqahu, sannan ya hauhawar da shi Arfa sawabil akhirah, Wato mafi ɗaukakan matsayi a lahira wajen samun lada, wa huwa ru'yatuhu, shine ganin Allah subhanahu wata'ala gobe alƙiyama. Da haka kataba ba'd al-kuttabi ila sadiqin lahu fi mihnatin lahiqatu. Ɗaya daga cikin marubuta ya rubuta zuwa ga abokinsa cikin wata jarrabawa da ta same shi. Ya ce masa inna Allah yantahinu al-abda, Allah yakan jarraba bawa, liyuksira tawadu lahu, saboda ana so shi bayan yawaita kankan da kai zuwa ga Allah, wal isti'anati bihi, sannan yawaita neman taimako zuwa ga Allah, wa yujaddidu shukra ala ma yuwallihu, sannan ana so ya sabanta ya maimaita godiya akan abin da Allah yake kwararo masa ko ijibinta min kifayatihi, na isar masa akan wani abu, wa ya akhudha bi yadihi fi shiddatihi, sannan ya riko da hannunsa a cikin tsanani, li'anna dawa'an ni'am dawaman ni'am, domin dawaman ni'ima wal afiya da kuma lafiya ko da yaushe yubattiranil insani, sukan sa mutum ya zama yana da takama, hatta ya ajiban bi nafsihi, har sai mutum ya dawo yana jiji da kansa, wa ya adila an dhikr rabbih, sannan ya karkace dangane da barin dokokin Ubangiji. Abu na bakwai, takfiru sayyi'ati wa mahawiha. Na daga cikin dalilin da ke sa Allah ya jarraba dan adam, shafewa mutum wato miyagun ayyuka da kuma kankare masa su. Fal masaibu kaffaratu, wato musibobi idan suka samu dan adam suna iya zaman masa kaffara, ma annaha yasiratun faniya, tare da wani lokaci zaka ga yar kaɗan ce kuma tana iya karewa. Wa hiya tadfa'u uqubatil akhirah ma annaha khatiratun baqiya, tana tunkuɗewa mutum matsalolin lahira, tare da ita tana da haɗari, ita kuma azabar lahira tabbata take. Daka duk matsalar da ɗan adam ya ci karo da ita a duniya, da za a haɗa ta da lahira, wallahi zai ga abin da ya ci karo da shi a duniya yana da sauƙi. Wa qad ja'ala Allahu ta'ala haqqa wa qad ja'ala Allahu ta'ala hatta al-humum wal gumum, Allah ya sanya hatta bakin ciki da damuwa yana da fadlan falala alal masa'ibi akan musibu. Min asbabi takfiri sayyi'ati, abin da zaki shiga na damuwa da bakin ciki, Allah yakan sa shi ya zama ɗaya daga cikin hanyar da yake kankarewa mutum wasu abubuwa. Faqad akhraj al-Bukhari wa Muslim min hadisi Abi Hurairah radiyallahu anhu an annabi sallallahu alaihi wasallam qala, yati ma yusibu al-muslima min nasabin, babu abin da zai samu musulmi na gajiya, sannan wala wasabin ko na jin ciwo da raɗaɗi, wala hammin ko baƙin ciki, wala hazanin ko wani abu mai wahala, wala azan ko cuta, wala gammin ko takura, hatta shaukatu, hatta kaya yushakuha wacce mutum zai taka, illa kaffara Allahu biha min khatayahu, fati Allah sai ya kankare masa da wa'annan kurakuran. Shine ya ce nasabin shine ta'abun gajiya, wasabin shine waja'un radadi. Wa inda al-Bukhari wa Muslim min hadisi Aisha radiyallahu anha anna an-nabiy sallallahu alaihi wasallama, manzon Allah qala yati ma min musibatin tusibul muslima, babu wata musiba da za ta samu musulmi illa kaffara Allahu biha anhu, face Allah ya kankare masa wasu wato laifuffukansa da wannan, hatta shaukatu yushaquha, hatta kaya da mutum zai taka. Al-musibatu ma nazala bil insani min makruhin, bata taba sauka akan mutum ba akan wani abu wanda yake ki, illa kaffara Allahu biha anhu, face Allah sai ya kankare masa wani abu, ai yakunu dhalika uqubatan bisababi ma sadara minhu min al-ma'asiya, wannan yakan iya zama uquba ne gare shi saboda wani sabon Allah da yi. Wa yakunu dhalika sababan limaghfirati zambihi, sannan wannan yana iya zama sababi na gafar da zunubinsa. Fa bidhalika yahsul al-amrani ma'an, da wannan ne abubuwa guda biyu suke iya haɗuwa idan musifa ta faru mutum, husulus thawabi, tabbatuwar lada, sannan wa raf'ul iqabi, da kuma ɗauke masa ainihin wato uquba din. Wa fi riwayatin Muslim, ma yusibul mu'mina min wasabin, babu abin da zai samu musulmi na ainihin wato raɗaɗi, wala nasabin ko gajiya, wala saƙamin ko rashin lafiya, wala hazanin ko baƙin ciki, hatta alham ya hummuhu, hatta wani abu da zai dame shi, Illa kaffara bihi min sayyi'atihi, face Allah sai ya kankare masa laifuffukansa. Ko jiya wata mata ta zo ta same ni tana ta karanto min matsalolin rayuwa, da ta karanto kuma na tambaye ta ya wasu abubuwa, na fahimci ta faɗa cikin wasu abubuwa, na ce to Allah tuba yake buƙatar ki. Na ce abin da kika yi ma Allah na laifuffuka ne shi yasa yake ƙabaltar ki da waɗannan laifuffukan dan ki koma ki duk gyara a duniya, dan Allah bai so ya ƙabalce ki da su a lahira. Kuna ganewa? Ana samun wannan. Wani lokaci in Allah ya ga dama ya jarrabe ki ta ɓangaren miji, wani lokaci in Allah ya ga dama ya jarrabe ki ta ɓangaren wa ɗan da kika haifa, wani lokaci in Allah ya ga dama ya jarrabe ki ta ɓangaren iyaye. Eh? To wannan shine abin da ke faruwa. Da haka wa akhraj al-Bukhari wa Muslim an Abdullah bin Mas'ud radiyallahu anhu qala, yake cewa dakaltu ala Rasulillahi sallallahu alaihi wasallama, na shiga wajen manzon Allah, wa huwa yu'aku, alhali annabi yana zazzaɓi. Alwa'aku qila huwa al-humma, shine masassara. A wata ruwayar wacce ta zo cikin Sunan Ibn Majah, Abu Sa'id al-Khudri ya ce da ya shiga wajen manzon Allah yana kwance da bargo bai da lafiya, saboda tsananin zazzaɓin da manzon Allah yake, ya ce in ya taba saman bargon yana jin zafi a saman bargon wanda yake tasowa daga jikin manzon Allah. Fa qultu ya Rasulullahi, ya ce ya Rasulullahi innaka tu'aku wa akan shadida, na ga kana zazzaɓi, zazzaɓin kuma na ga yayi tsanani. Qala, sai manzon Allah ya ce masa ajal eh inni u'aku kama yu'aku ar-rajulani minkum. Yace ni in na tashi zazzaɓin nawa ninka mun Allah yake, ba irin naku nake yi ba. Waye aka ce dan gatan Allah? Ba shi ba. To a ka'ida tun da dan gata ne ya kamata wani abu ya same shi. To gashi mun dai faɗa muku irin yadda ya rata so rayuwar. To kun ji yadda idan zazzaɓi ma zai yi nashi in ya tashi ninka masa Allah yake, ba irin namu yake yi ba. Kuna ganewa? Qultu, sai nace zalika anna laka ajrayn, to yanzu kana da lada guda biyu. Qala zalika kazalika, sai manzon Allah ya ce masa haka ne. Sai ya ce ma min muslimi, babu wani musulmi yusibuhu azan, wanda wata cuta za ta same shi, shaukatun fama fawqaha, kaya ce ko sama da ita, illa kaffara Allahu biha sayyi'atihi, face Allah sai ya kankare masa miyagun ayyukansa, kama ta huɗu shajaratu waraqaha, kamar yadda bishiya take kakkaba ganyenta. Wa akhraj at-Tirmidhi bi sanadin sahihin an Abi Hurairah radiyallahu anhu qala, man da Allah ya ce ma yazalu al-bala'u bil mu'mini wal mu'mina, bala'i ba zai gushe ba ga mumina mace da mumini namiji, fi nafsihi, wani lokaci a kankin kanka, wa waladihi, wani lokaci a 'ya'yanka, wa malihi, wani lokaci akan dukiyarka, hatta yalqa Allah ta'ala wa ma alaihi khati'a, har sai ka haɗu da Allah ta wannan hanya zai dinga kankare maka wasu laifuffuka, bai san ku haɗu da shi kana da kurakure. Kuna ganewa? To sanda duk wata musifa ta zo ta afko miki, ki sa ɗayan biyu, kuma ki tsaya ki yi tunani, ko dai akwai wani laifi da kika ma Allah ya jarrabe ki da wannan, to yana buƙatar ki koma ki istighfari. In kuma babu, to ki haƙuri, Allah yana so ya ɗaga darajar ki da wannan abin ne tun daga duniya kafin lahira. Wa akhraj at-Tirmidhi wa an-Nasa'i wa Ahmad wa Abu Bakar bin Abi Dunya an Ummi Salma radiyallahu anha qalat, tati sami'tu Rasulullahi yaqulu, na ji manzon Allah yana cewa mabtalallahu abdan bi bala'in, Allah madaukakin sarki bai taɓa jarraba bawa da wani bala'i ba, wa huwa ala tariqatin, alhali yana kan hanya, yakrahuha, yana kin wannan abu, illa ja'ala Allahu dhalika albala'a kaffaratan wa tuhuran, face Allah sai ya sanya wannan bala'in kaffara da kuma tsarki gare shi, ma lam yunzil ma asabahu bi ghairi Allah, matuƙar bai saukar da abin da ya same shi ba zuwa ga wani Allah, aw ya da ghayra Allah fi kashfihi, ko ya koma yana roƙon wani Allah shi zai yaye masa wannan matsalar tashi. Wa akhraj al-imam Muslim an Abi Hurairah radiyallahu anhu qala, ya ce lamma nazalat, yayin da ta sauka, man ya'mal su'an yujza bihi, duk mutumin da ya aikata wani mummunan aiki sai an saka masa da shi.
Balagat min almuslimin mablagan shadidan. To wannan ayan sai ta kaiwa musulmi makura wacce take makura mai tsanani, ma'ana kowa ya damu. Ya za a ce man yi amal su'an, duk wanda ya aikata wani irin abu mara kyau, kowa ya yake sai an saka masa da shi. Fa qala rasulullahi, sai manzon Allah ya ce musu qaribu wa saddidu, ku kusanto sannan ku yi ƙoƙarin yin daidai. Sai ya ce fa fi kulli ma yusabu bihi almuslim, cikin duk abin da ke samun musulmi kafara, akwai kafara. Hatta nakbatu yankubaha aw shawkatu yushaquha, kai koda tuntube mutum i shine ya ce hatta nakbatu yankubuha shine hiya mithl al-athara bi rijlihi, mutum ya tuntube da kafarsa. Wa rubbama wato jarrahat isba'ahu, so da yawa wannan yakan janyo mutum ya tuntube, kuga dan yatsansa ko kumbasa ta shirye ko wani abu makamancin irin wannan. Wa aslun nakbi shine alkabbu wal qalbu, shine ainihin wato kifawa da kuma ainihin wato juyawa. Wa an Aisha radiyallahu anha qala man qalat, take cewa manzon Allah ya ce la tusibul mu'mina shaukatun. Kun ga dai kaya wannan ko mu'mini ba zai taka ta ba, fa ma fawqa ko sama da kaya, illa qassallahu biha min khati'atihi, fa ce Allah ya kankare masa na kurakuransa da wannan taka kaya. Illa qassallahu biha min khati'atihi shine aina qasa wa akhadha, fa ce Allah ya rage ya kuma ainihin wato kama. Wala qad rawa al-imam Ahmad an al-Walid bin Muslim al-Auza'i an Umar bin Abdul Aziz annahu qala yati man ahabba an yuhawwana ma ahabba an yuhawwana alayya sakaratul maut. Mai babu wani abu da yake shine mafi soyuwa a gare ni a sauƙaƙa min shi kaman maye na mutuwa. Kuna ganewa? Fa innahu akhiru ma yukaffiru anil mar'il muslim, domin shine ƙarshen abin da ta wannan hanya za a kankare ma ɗan adam wato abin da ya shafi kurakuransa. Kun san mutuwa tana da azzauku, ɗanɗano, sannan tana da assakaru, maye. Duka Allah ya faɗa da ya ce kullu nafsin za'iqatul maut. Za'iqa ismul fa'il ne, daga zaƙa ne ya zu, da kuma assakaru maye. To da azzauku da assakaru na mutuwa duka duk ba su da daɗi. Kuna ganewa? Yaqulu Ibn al-Qayyim rahimahullah kama fi Madarij as-Salikin, Ibn al-Qayyim yana faɗa ya ce li ahli dhunubi thalathatu anharun idza, masu laifi suna da ƙoramu guda uku, yatatahharuna biha fi dunya, wanda suke tsarki da ita a nan duniya. Fa in lam tafi bi tuhurihim, idan wato tsarkin su bai cika ba da waɗannan ƙoramun guda uku a nan duniya, tuhiru fi nahari jahannama yawmal qiyama, to sai an tsarkake su da wutar jahannama gobe alƙiyama a ciki. Naharut taubatin nasuha, kogi na farko shine ƙorama ta farko shine tuba taubatan nasuha, mutum ya tuba ya koma zuwa ga Allah. Na biyu naharu alhasanati almustagriqa, mutum ya zamanto ya samu ƙorama ta kyawawan ayyuka wacce ta nutse lil mai auzaril muhita biha, ga ainihin wato manya-manyan laifuffuka wacce in aka auna ta da laifukan da kuma ababen da ya yi kyawawan sirrin jaye wato munanan ayyukan, shine hasanatun mahiyya, a samu kyawawan ayyuka. Idan an samu kina da watakila manya-manyan laifuffuka kaso biyu, to a samu kina da hasanatun da sun kai 8. To ƙa'ida shine innal hasanati yuzhibna, amma a samu kima-kiman su ne 8, hasanatu ɗin shine nawa? Biyu. To akwai matsala. Sannan abu na uku ya ce naharul masaibul azima, ƙorama ta manya-manyan musibu almukaffira, wacce ita kuma takan zama tana kankarewa, shine masaibu mukaffira, musibu waɗanda suke in suka samu mutum sukan zamanto hanya na kankarewa mutum manya-manyan laifuffukansa. Za ku ko sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama waɗannan yana daga cikin hanyoyi da suke da shi na samun tuba zuwa ga Allah. Wani zai yi laifi, za a tsayar mai da haddi a duniya. Wannan haddin da aka tsayar mai shine matsayin kaffara gare shi ko.
Ko ya koma zuwa ga Allah yanzu babu ke tsakaninsa da Allah. A fa idza arada Allah bi abdihi, idan Allah yana nufi da bawansa khairan alheri, adkalahu, sai ya shigar da shi ahada hadhihi al-anhar salasa, ɗaya daga cikin waɗannan ƙoramun guda uku. Ana ganewa? Ko dai ya zamanto Allah ya kaddare ki da tuba, ko kuma ya zamanto ta ɗaya janibin kina da wasu ayyuka marasa kyau, amma Allah ya taimake ki kin yi ayyukan da yawan da sirrin jayi wannan aikin wa mara kyau. Ko kuma ya zamanto to na ukun shine Allah ya dinga jarraba ki da manya-manyan musibu wanda za su zamanto sababin kafara ga laifuffukanki. Fawara da yawmal qiyama, sai ya gangara wa Allah gobe alqiyama tayyiban Tehran, yana mai tsarki mai daɗi. Falam yahatat ila tatahir, zuwa ga ai masa tsarkakewa ta huɗu, shine naharul jahim, ƙorama ta jahim. Kuma kun san akwai wanda ake ce musu jahannamiyuna, ƙwarai jahannamiyuna, wanda za su gangara ma Allah a wannan matakin na huɗu. Kuma in lokaci ya ƙare, ina yanzu ɓangaren garwashi yanzu idan kika ɗauko shi yanzu kika sa shi a ruwa ya yake? Ba can yake yi ba. To haka in an gama dukansu aka ɗauko su aka sa su a wannan ƙoramar da sai sun shiga ciki tukunna kafin a sa su aljanna. Wallahi hakan an sa ɗan wuta za ku je yana ciwon saboda ya ƙona a jahannama. Eh, ai malam, duk wanda aka je lahira aka ce shiga wuta ya gama ganin wulakanci. Wa qala aidan rahimahullahu, Ibn Qayyim ya ƙara faɗa kama fi Zadul Ma'ad, kama yadda ya cikin Zadul Ma'ad, ya ce al insanul khabisu, mutumin da yake datti, ya tafaddaru min qalbihi al khabisu ala lisanihi wa jawarihi. Al khabisu, al insanul khabisu ya tafajjaru min qalbihi al khubuth ala lisanihi. Idan mutum datti ne, an gane, to abin da zai dinga fitowa a bakinsa da gabansa to shi ma mai datti ne. Wal insanu tayyibu, mutumin da yake mai tsarki ne, ya tafajjaru min qalbihi at-tayyibu ala lisanihi wa jawarihi. Haka nan zai dinga fitowa daga bakinsa da gabansa abin da yake mai tsarki ne. Wa qad yakunu fi shakhsi maddatani, to mutum kuma yakan iya hada duka ɓangarorin guda biyu. Fa ayyuhuma galaba alaihi kana ahlan laha, to duk wanda ya rinjaye to da wannan ya cancanta. Wani za ku ga na alherin ganawa, to wani akan samu na sharrin yafiya, wani akan samu kuma nawa. Yace fa idza arada Allahu bihi khairan, idan Allah ya nufe shi da alheri, tahharahu min al-maddati al-khabisa, sai Allah ya tsarkake shi da wannan madda wacce take mai muni, qabala al-muwafati, gabanin ya karɓe shi. Fa yuwafihi yawm al-qiyama, sai Allah ya karɓe shi ranar alkiyama mutahharan, abin tsarkakewa, fala ya hataju ila tatahiri bin nari, ila tatahirihi bin nari, bai buƙatar a tsarkake shi da wuta. Fa yutahhiruhu minha bima yuwaffiquhu lahu min at-taubati an-nusuha, sai Allah ya tsarkake shi da abin da ya masa tawfiki na tuba mai kyau, wal hasanatil mahiyya, da kuma ko aiki wanda yake yarin jayi mara kyan mai kyau ya shafa mara kyau, wal masa'ibul mukaffira, ko musibu wa'inda za su dinga kankare masa aiki mara kyau, hatta yalqa Allah, sai ya haɗu da Allah, wa ma alaihi khati'a, ba wani kuskure tare da shi. Wa yumsik, sannan ya kame anil akhari, akan ɗayan mawadit tatahiri, wato abin da yake na tsarkakewan, fa yalqahu yawmal qiyama bi maddatin khabisa. To ɗaya ɓangaren wanda shi kuma yake yafi yawa, in Allah bai masa tawfiki gurin tuba ba, haka zai haɗu da Allah ga madda wacce take khabisa wa maddatin tayyiba. Wa hikmatuhu ta'ala ta'aba an yujawira ahu ahadun, hikiman Allah taƙi wani mutum ya je lahira ya makotaka da Allah fi darihi, a gidansa na ni'ima, bi khaba'ithihi, da kuma datti, ba zai taɓa yiwa ba. Da aka fi yudkhiluhu an-nara tuhuratan lahu, to shi sai an shigar da shi wuta sannan a tsarkake shi. Na faɗa muku yadda kuka san ƙarfe na da tsatsa, sai an bugai tsatsar ta fita dan ai amfani da shi. Don mutum ya je wa Allah da wannan dattin ba a kankare shi a duniya ba ta hanyar yi masa uquba.
Wala sai an sa shi wuta, mala'iku sun bage tsatsar ta fita kafin a kai shi aljanna ya makwataka da Allah. An gane? Fa idza hasalat sabikatu imanihi, idan ainihin wato tsantsar zinarin imaninsa ta tabbata min al-khubus, daga abin da yake na datti, salaha hina idin li jawarihi, to a lokacin ya kyautatu ga gabansa, wa masakin tayyiba, da kuma wajen zama, wa masakinatan tayyiba, da wajen zama wanda yake mai daɗi, min ibadihi, na bayinsa. Abu na tara, na takwas, tahsilul ajri was sawabi, tabbatuwar lada. Faqad akhraj at-Tirmidhi bi sanadin hasan an Jabir bin Abdullah radiyallahu anhu anna an-nabiy sallallahu alaihi wasallam qala, man dan Allah ya ce, la yawaddanna ahlul afiyati yawm al-qiyamah, wallahi masu lafiya za su yi buri ranar alkiyama, anna juludahum, ina ma a ce fatun su quridat bil maqaridi, an soke ta da irin abin da ake sukan mutum ko an yanke ta, mimma yarawna min thawabi ahadil bala'i, saboda abin da za su ga wasu Allah ya jarrabe su da cututtuka a duniya sun yi haƙuri, ga kuma irin ladan da aka ba su gobe alƙiyama. Wa fi riwayatin ukhra, yawaddu ahlul afiyati yawm alqiyama, wanda suka zauna lafiya lau a nan duniya za su yi gurin, hina yu'ta ahlul bala'i thawab, lokacin da za a ba ma'abuta jarrabawa da cututtuka da rashin lafiya, law anna juludahum, da amma a ce fatan su kanan quridat fi dunya bil maqarid, ita ma ta samu matsala na rashin lafiya, an sassoke ta ko an huda ta da irin abin da ake huda fata da shi ta hanyar rashin lafiya. Kuna ganewa? Shi kuma Allah cikin hikimarsa kowa da abin da ya dace da shi. Shine malam ya ce wal ya'lamal mubtala, duk wanda aka jarrabe shi ya sani annahu kullama izdada bala'u, duk lokacin da bala'i kaga ya ƙara maka girma, izdada al-ajru, Allah lada yake ƙara maka. Faqad akhraj al-imam Ahmad wa Tirmidhi min hadisi Mahmud bin Labid radiyallahu anhu anna an-nabiy sallallahu alaihi wa sallama, manzon Allah ya ce, inna izamil jaza'i ma'a izamil bala'i, girman sakamako a gurin Allah yana haɗe da irin girman jarrabawar da ya maka ne, ka yi haƙuri. Na tara, arrifa'atu fi darajati, daga mutum a wajen darajoji. Faqad akhraj Ibnu Hibban wal Hakim an Abi Hurairah anna an-nabiy sallallahu alaihi wasallama, manzo Allah ya ce, inna ar-rajula, lalle mutum, la yakunu lahu al-manzila inda Allah, yakan iya samun matsayi a gurin Allah, fama yablughuha, ba zai iya kaita ba, bi amalin, ta hanyar aiki. Fala yazalu Allah yabtalihi bima yakrahu, to ba zai gushi ba Allah yana jarraba shi da abin da baya so, hatta yuballighahu iyaha, ta wannan hanyar Allah zai kai shi wannan matsayin. Za ku iya gane haka na daga cikin dalilan da yasa malamai suka ce al-Imam Hassan jikan manzon Allah da al-Imam Husaini, lokacin da Allah ke so ya ɗaga darajar su ya kai su matsayi na shahidai, ba su samu darajar da wa'incan na farko suka samu ba, saboda ko da annabi ya bar duniya babu wanda ya kai shekara 10 a cikinsu, ƙanana ne. Kuna ganewa? Sai Allah ya jarrabe su da abin da ya jarrabe su da shi, ba don kuma shine don ya ɗaga ainihin wato darajar su. Faqad yakuna amalin rajuli, yakan yi aikin mutum ya zama la yuballighuhu ad-daraja, ba zai iya kai shi matsayi ba, allati a'addaha Allahu lahu fil janna, wanda Allah ya masa tattali a gidan aljanna. Fayaftalihi, sai Allah ya jarrabe shi, li yarfa'a darajatahu fil janna, dan ya daga darajarsa aljanna, allati fiha ma la aynun ra'at, wanda ita a cikin aljannan nan a nan duniya ne kan akwai abin da idan dan adam bai taba gani ba, wala uzunun sami'at, kunnanki bai taba, wani dan adam bai taba baki labari ba, wala khatara ala qalbi bashari. Allah ya aji abubuwa na ci gaba da technology a aljanna wanda duk wani ɗan adam da ke duniya wallahi bai taɓa gani ba, sannan ba wanda kunnensa ya taɓa ji, sannan zuciyarki ba ta taɓa tunani ba. An taɓa samun matsala na sallar kisfewar rana. Manzo Allah ya zo yana salatul kusufi, da ya zo yana salatul kusufi ana cikin sallah Sai sahabban manzan Allah suka ga manzan Allah ya yi gaba, sai su ma suka yi gaba. Sai suka ga ya dawo baya, su ma sai suka dawo. Da aka gama sallah sai suka tambaye shi, sai suka ce ana sallah ne sai muka ga kayi gaba, mu ma sai muka bi ka. Sai ya ce ina sallah ne sai aka nuna min aljanna da ni'imominta. Ya ce fara'aitu fiha unqudan, da na ganan sai na ga wani hantsa, wani dumbuji na inabi. Ya ce da na gani lokacin da kuka ga na yi gaba, annabi ya ce na kai sura ne inabin da na gani ina sallah so nake in cafko ƙwaya ɗaya in shigo da shi, sai aka janye. Sai ya ce wallahi da na samu na damƙo ƙwaya ɗaya na hauro da shi duniya, da kun dinga ci har duniya ta ƙare ba zai ƙare ba. Ƙwaya ɗaya ne wannan ba. Saboda haka shi technology da aka sa a aljanna da aka tashi sa shi ya dace da zuciyar ɗan adam. Da zaran kina son abu ya zama kawai haka zai zama. Shi yasa Allah da ya tashi faɗan a kayan marmarinta kawai da aka dinga lissafowa akwai, sai aka rufe maganin ka aka ce fakihatan kasira. Sannan aka zo aka ce qutufu hadaniya, kayan itacen ta nunannu ne ba irin na duniya ba. Duk wacce ta je Saudiya nan cikin ku ta san ko Saudiya ta tafi da mangwaron Saudiya da lemunsu da ayabarsu da apple ɗinsu ba irin na Najeriya ba ne. In ka saba ganin nan da ka je na can za ka ɗauka ko na roba ne na can, kuma wallahi ba na roba ba ne, na gaskiya ne. Da ga kawai suna suka haɗa mangwaro mangwaro, lemu lemu, ayaba ayaba, apple apple, amma ba iri ɗaya ba, suna da bambanci. To ballantana na can da aka daniya ɗin sun ce yana da alaƙa, kina zaune ko kina kwanci zai zo daidai inda kike ne kawai ki tsinka. Shine kutufa daniya, kayan itacenta nunannu ne in ji Allah. Saboda haka da aka tashi ginin gini aka yi ba na wasa ba. Saboda haka hajar Allah aljanna tana da tsadar da ba haka ko ake samun ta. Shine almiski. Da aka gama ginin gidan, turbaya ƙasa irin wannan zafaran ne, ƙananan tsakuyoyin da aka zo aka zuba a gidan diamond ne fa. Saboda Allah wannan gidan nan na ƙasa da zai faɗo ya danne mutum bai samu haka kawai ba, sai wannan gidan da yake da wannan tsarin sai kowa yake tsammanin haka kawai ya je ya shiga. A sake tunani. Wa an Abi Dawud min hadisi Muhammad bin Khalid an abihi an jaddihi wa kana lahu suba, sahabi ne, qala yake cewa qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, manzon Allah ya ce innal abda idza sabaqat lahu min Allah manzila, shi ba idan ya riga ya gabata a wajen shi yana da matsayi a gurin Allah, lam yablugha bi amalihi, ba zai iya kaita ta hanyar aiki ba, ibtalahu Allah fi jasadihi aw malihi, to Allah sai ya jarrabe shi a jikin shi ko dukiyar shi, aw fi waladihi ko a cikin 'ya'yan shi, hatta yuballighahu almanzilata allati sabaqat lahu min Allah ta'ala, har sai Allah ya kai shi wannan matsayin da ya riga Allah ya tsara ya gabata sai ya kai wannan matsayin. Wa akhraj al-imam Ahmad an al-Aswad qala yake cewa dakala shabun min Quraish, wani matashi ya shigo daga cikin Qurayshawa ala Aisha, akan Nana Aisha uwar mu'mine, wa hiya bi Minan, alhali tana Mina, wa hum yadhakuna, alhali suna dariya lokacin da matashin ya shigo. Faqala sai ta ce ma yudhikukum, me suke sa ku dariya? Qalu sai suka ce fulanun kharra ala nutbin, kharra ala nutbi fustatin. Eh me ya shine nace fulanun kharra ala nutbi fustatin, wani matashi ne ifadi akan wato gefen igiyar tanti ce ta kayar da shi hema. Fakadat unquhu ainuhu an tadhhab, sai zamanto daga nan wuyan shi ko idanun shi ta kusa ta samu matsala. Faqala sai ta ce la tadhaku, ku daina masa dariya. Fa inni sami'tu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, saboda na ji manzon Allah ya ce ma min muslimin yushaku shaukatan, ba wani musulmi da zai taka kaya fa ma fawqaha ko sama da kaya, illa kutibat lahu biha daraja, face sai an rubuta masa daraja.
Wa muhiyyat anhu biha khati'a, sai an shafe masa ayyukansa marasa kyau. Saboda kan mutum ya tuntuɓe farko ko irin wannan abin ya faru, bai kamata ku yi dariya ba, ku jira tukunna sai kun ga yadda ta kaya. Amma wani lokaci zaka ga malami ne zai gamza tuntuɓe, ɗalibai ba ma sa jiran su ga za ta kaya, wallahi tuntuɓewa da dariya za su yi. An-nutbi huwa al-habl alladhi yashaddu bihi al-fustat, ita ce igiyar da ake daura tanti. Al-fustat baitun min ash-sha'r wa huwa al-khaba'u, shine dai tanti wa nahwi ko makamancin wannan. Qala an-Nawawi fi sharh Muslim, al-Imam an-Nawawi ya faɗa a cikin al-Minhaj a shafi na 99 mujalladi na 19, ya ce fi qaulihi sallallahu alaihi wasallama, cikin maganar manzon Allah da ya ce ma min abdin, babu wani bawa yushaku shaukatan wanda zai taka kaya illa muhiyat anhu biha khati'a, face sai an shafe masa kurakuransa. Wa fi ba'din nusaq wa hutta anhu biha, sai an kayar masa. Wa fi riwayatin illa kataba Allahu biha hasana wa hutta anhu khati'a. Da Imam an-Nawawi ya gama sai ya ce fi hadhihi al-ahadith, a cikin waɗannan hadisan bisharatun azima lil muslimina, akwai bishara babba ga musulmi. Fa innahu qallama yanfakku al-wahid minhu sa'atan min shay'in, kaɗan ne zaka samu wani ya fa innahu yadda al'amari yake qallama yanfakku al-wahid minhu, ɗaya ne zaka samu ya rabu daga cikin su sa'atan min shay'in, wani lokaci na wani abu, min hadhihi al-umur, daga cikin waɗannan al'amuran. Wa fihi takfirul khataya, sannan ya ce a ciki akwai kankarewar manya-manyan laifuffuka bil amradi wal asqami, ta hanyar cututtuka da rashin lafiya, wa masa'ibid dunya wa humumiha, da kuma musibobi na duniya da bakin cikinta. Wa in qallat mashaquha, ko da ainihin wato wahalatta ta karanta. Wa fihi raf'ud darajati, a ciki akwai daga darajoji bi hadhihi al-umur, da waɗannan al'amura, wa ziyadati al-hasanati, da kuma ƙarin aiki mai kyau. Wa hadha huwa as-sahihu alladhi alayhi jamaahirul ulama, ya ce wannan shine abin da manyan malamai mafi yawanci suka tafi akan shi. Abu na 10, husul ridallahi ta'ala, samun yarda Allah. Fa kama anna libtila'a tamhisul lizunub, kamar yadda yake jarrabawa na iya sa ya zamanto wato tantancewa da kuma shafewa ga zunubai, wasayyi'ati, da kuma miyagun ayyuka, wa bulugud darajati al-aliya, da kuma kaiwa daraja ta ƙololuwa fil jannati, a cikin aljanna. Sai ya ce wa a'la min zalika kullihi, to mafi girman wannan gabaki ɗaya shine husul ridallahi al-azim, samun yarda Allah babba, alladhi huwa afdalu min aljannati wa na'imiha al-muqim, wanda mutum ya samu yanzu a ce Allah ya yarda da ke. Kun san cewa ya mafi shiga aljannar, dan Allah ne ya ce wa ridwanun minallahi akbaru, samun yadda daga gurin Allah to ya mafi aljannar. Jaza'an wifaqa, wannan sakamako ne wanda idace. Fa kama annal mubtala, kamar yadda wanda aka jarraba radiya bil bala'i, yadda da jarrabawar, fa inna Allah ta'ala yarda anhu, to shi ma Allah sai yadda da shi. To in Allah ya jarrabe ka, i jarrabe ki, kika haƙuri da jarrabawa, to yin haƙuri da jarrabawa na cikin abin da ke sa Allah ya yarda da ki. To ki sami yarda Allah din ya ma fi shiga aljanna a wajen Allah subhanahu wa ta'ala. Faqad akhraj al-Bukhari wa Muslim an Abi Sa'id al-Khudri radiyallahu anhu qala, yake cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce inna Allah azza wa jalla yaqulu li ahli al-janna, Allah zai ce mai ‘yan aljanna, Allah ka sa sanda za a ce muna ciki, zai ce ya ahlal jannata, ya ku ‘yan aljanna. Fa yaquluna, sai mutane su ce labbaika rabbana wa sa'adaika, Allah mun amsa maka, arziki dama ya tabbata gare ka gabaki ɗaya, wal khairu fi yadika, dama alheri a hannunka yake gabaki ɗaya. Fa yaqulu, sai Allah ya ce hal raditu, ko kun yadda kuwa? Fa yaquluna, sai mutane su ce wa malana la narda ya rabbana, Allah ya ba za mu yadda ba, wa qad a'taytana ma lam tu'ti ahadan, bayan ka ba mu abin da baka ba kuwa ba. Fa yaqulu, sai Allah ya ce ala ko a'tiyakum afdala min dalika, Shin ba zan ba ku abin da yafi wannan ba? Fa yaquluna, sai mutane su ce, wa ayyu shay'in afdala min dalika? To wani abu ne yafi wannan? Fa yaqulu, sai Allah ya ce, uhilla alaikum ridwani. Bayan an shiga aljanna fa, sai Allah ya ce, to na saukan muku da data, fala asqatu alaikum ba'dahu abadan. Daga yau ba zan sake yin fushi da ku ba har gaba da abada. Kuna ganewa? To ‘yan aljanna su shiga ciki a ce to bayan ga ku cikin aljanna, Allah ya ba da tabbacewa daga yau na saukar da yadda ta a gare ku, ba zan sake yin fushi da ku ba har abada. To wannan ya fi komai daɗi. Abu na 11 shine na ƙarshe kafin mu juya, shine da kulil jannatin Rahman, shiga aljannan Allah mai rahama. Akhraj al-imam Muslim min hadisi Anas radiyallahu anhu qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, manzon Allah ya ce, huffatil jannatu bil makari. An kewaye aljanna da abin da mutane suke yi. Ko yanzu karatun nan akwai wanda ba wai su zauna don jiran lada ba, ko kuɗi ka haɗa su da shi, saboda kowa a duniya sabgarsa yake. Ko kuwa inna sa'ayakum la shatta, ayyukanku daban-daban suke. To da Allah ya tashi jarraba mutane, sai aka kawo aljanna, sai aka zagaye ta da abin da mutane shine ba sa so. Zuwa makaranta, sallah, waye, duk waɗannan za ku ga kai sai a hankali. Sannan wa huffatil naru bishahawati, sai aka zo sai aka zagaye kuma wuta da abin da shi zuciyar ɗan adam take so. Da haka Allah sai ya kawo ƙa'ida guda ɗaya, duk wanda bai so a riƙuma rigima in an tafi lahira da shi da Allah, sai ya ce ka wa amma man khafa maqama rabbih wa nahan nafsa. Duk wanda ke so, duk wanda bai so in an je gaban Allah su riƙuma rigima shi da Allah, yana jin tsoron a haɗu, to wa nahan nafsa anil hawa, dole sai ya hana ran shi abin da take so. To fa innal jannata, to lokacin ne aljanna za ta zamanto ita ce makon mutum. Shi yasa Bahaushe ya ce son zuciya bacin zuciya. Inda aka biye mata aka ce duk abin da take so sai an mata, to wata rana ko za a samu matsala. Wannan ja'a fi fathil ba wal makarihu hiya kullu ma takrahu an-nafsu, duk abin da rai take yi, wa yashqu alaiha, ike mata wahala. Wa hadha yatanawalu mujahadatu an-nafsi, wannan ya ƙunshi wato yaƙar rai fil qiyam bit ta'ati, wajen ta tsaya ga aikin da'a, wastinabil ma'asi, sannan ta nisanci sabo, sannan wasabar alal masa'ib, sannan ta yi haƙuri akan musibu, wa taslimi li amrillahi fiha, da kuma miƙawa ga al'amarin Allah a ciki. Walidhalika kana walihada kana jaza'u, saboda haka ne idan to shine sakamakon man faqada basarahu, wanda ya rasa ganinsa, thumma sabara ala hadha al-makruh wa hadha al-bala, sannan yi haƙuri akan wannan abin da yake ki da kuma wannan bala'in, alladhi takrahuhu an-nafs, wanda rai tana kin wannan. Yanzu ana zaune sai Allah ya jarrabe ki, sai ya ɗauke ganin, sai ki daina gani. Ya za a yi? Mai sakamakon wannan? Kana jaza'uhu aljanna, wannan sakamakon sa aljanna. Faqad akhraj al-Bukhari anna al-habib an-nabiy sallallahu alaihi wasallama qala, manzon Allah ya ce, yaqulu Allah azza wa jalla idza tulita abdi, idan na jarrabu bawa bi habibataihi, na ɗauke masa ababan sansa guda biyu, yuridu ainihi, yana nufin idanunsa guda biyu, fa sabara, sai yi haƙuri, awattuhu minhuma bil janna, babu abin da zan musanya masa da shi in ba aljanna ba. Kuma an samu daga dukkan sahabbai irin su Ka'abu, hatta Abdullahi dan Abbas da kuke ji turjumanul Qur'an, habaru hadhihi al-umma, duk yana daga cikin sahabban da kafin su bar duniya sai da Allah ya jarrabe suka daina gani. Kuna ganewa? Saboda haka lokaci yayi za mu juya, kuma za ku ga cewa mafi yawanci in ba a nan ƙasar tamu ba, a ƙasashe da suka ci gaba sun gane cewa idan Allah ya jarrabi mutum ya ɗauke masa gani na ido, to yakan ba shi basira ba irin ta masu gani ba kuma. Kuna gane? Yanzu Sheikh bin Baz, duk shaharar da kuka ji fa yayi, bayan ya haddace Qur'ani da shekara wajen 17 haka, Zuwa 20 Allah ya jarrabe shi da makanta. Sai dawo duk karatun da ake yi da ka ake. Akwai wata musabaka da na ga ana yi, sunanta musabaqatu Mizmaruz Zahab. Ba ita wannan, sunanta musabaqatul Ahfas. Ita musabaka ce da zaka zo ba wai dan ka haddace Qur'ani ba kaɗai zaka iya ta ba, ja za ba ayoyi kai ta karatu ba, haka ake yin ta ba. Idan ka zo ka zauna kujeran musabakar ne za a tambaye ka. Kamar misali za a ce a wa bashir a cikin Ƙur'ani. In aka ce wa bashir a cikin Ƙur'ani guda nawa ne? To in ka ce guda kaza ne, sai a fara tambaye ka, to da aya nawa, da wace aya da wace aya, kuma me nambobin ayon, kuma a wace sura. Kuna gani na? Kuma wallahi alƙalin musabaƙan makaho ne. Kuma wallahi kana faɗan lamban aya ba daidai ba, Ƙur'ani zai ce ba daidai ba ne, kuma bai gani. To munan ƙasar da zarar mutum ya samu jarraba ta makanta, sai a koya mai ishiriniya baiti biyu, kalilan ya uja bil muhassabi wanzila wala tabhiya an khayfihi mutahawwala. Sai a haɗa shi da yaro da ƙatuwar sanda. In ka gansa da safe, ina za su je bara? Man rabbuka bara, man nabiyuka bara, wa ma dinuka bara. Haka ake a nan ƙasar. Amma wallahi bincike ya nuna cewa mafi yawanci, akwai wani ɗan uwa Dr. Abdallah, ya rasu, ya so mu yi karatun daliya ta ɗan Nasur da wasu littattafai na luga kafin ya rasu. Na je na same shi a Ghana. Dakta ne kuma makaho ne. Ya yi karatu a Sudan, ya yi karatu a Misra, kuma yana lakcarin a jami'a. Kuma sai na ce mai, to waya kake karatun nan? Sai ce ai yadda yake yi, yanzu kun san akwai littattafan da an yi su sautiya, su Ibnu Kasir, su waye su waye su waye. Ya ce kawai zauna yake, da zaran wani ya riga ya karanta mai bakin ya ji, shikenan ya riƙe. Zai tafi aji, duk abin da zai wa ɗalibai na lakca, in dai an karanta ya saurara ya ji, shikenan kawai. Allah ya sa mu dace. An gane? Saboda haka in Allah ya jarrabe ki, ya kawo jarraba, in za ki nemi magani to ki nema ta hanyar shari'a. Kar a je garin neman magani a saba da Allah, kuma ba dole ba ne buƙata ta biya. Da ko waɗanda garin neman magani har Allah saba mai suke wallahi. Allah ya sa mu dace. Wannan fanka za ta dinga korwa, mu je da kuma ruwa a motar.